Hudu. In ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen da izinin Ubangijinka. In zakaran ya fito, ya yi kiran sallah irin wanda kuke. In yayi, a ƙarshe muna so mu ga farar wasiƙa ta azurfa. A wasiƙar muna so mu ga an rubuta wannan kalmar shahada. Annabi sai sun fi da kai. Sai da Umar ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, ba a kan wannan suka kira ka ba. Annabi kawai sai sun fi da kai, sai ga Jibrilu. Ya ma'aikin Allah, Allah subhanahu wataala ya ce da su kafiran da shi dutsen da kai kiransa ya amsa, da ya fito daga cikin ƙasa ya hau kan ƙasa, da kai kiransa ya tsago ƙasa ya zo gaban ka, da ya tsage gida huɗu, da ya saba ya faɗi, da zakaran da fitowar zakaran da wasiƙan da kiran sallar, Allah subhanahu wataala ya ce kalmar waye, ikon waye, isar waye? Annabi ya ce na Allah ne. To Allah ya ce kai duk yadda ka ga dama. Shi yasa akwai Annabi Salihu ɗan Kanuka. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Salihu, ai sarki Jalitan zuwa ya ce, ya Salihu, eh, menene wannan kake hawa kai wa'azi? Ya ce dutse ne. Ya ce to in Allah ne ya aiko ka ya Salihu, ka ce dutsen kai kiransa ya amsa. Idan kai kiransa ya amsa, muna so kan dutsen daga can ƙarshe ya zama kan taguwa, nan bayan dutsen ya zama farjin taguwa. Muna so kai kiran dutsen ya amsa. In ya amsa, ka ce ya haifi taguwa dutsen. In dutsen ya haifi taguwa, tana fitowa ita ma ta haifi ‘yar uwarta taguwa. In muka ga haka, to kai annabin Allah ne. A hakan ma ba za mu imani ba sai mun rasa gane wannan ita ce uwa, wannan ita ce ya. In muka gane uwar, muka gane yar, to kai ba annabin Allah ba ne ba. Kama ɗaya muke so su fito. In sun fito kama ɗaya, a ɗauko akuya a haɗa su ƙwarya ɗaya su ci abinci. In akuyar ta ji tsoron wannan taguwar, kai ba annabin Allah ba ne ba. A hakan ma in mun gani, ba za mu yadda kai annabin Allah ba ne ba sai an zagaya cikin gari. Wannan taguwar ta ce sunan mai gidan nan wani, ta tatsi nonon yar uwarta a bawa mai gidan. Gida na gaba, ita kuma wannan ta ce sunan mai gidan nan wane, a tatsi nonon taguwar a bawa wannan. Annabi Salihu ya sunfi da kai, sai ga Jibrilu. Allah ya ce ka di yadda ka ga dama. Ai mu'jiza ce. Allah subhanahu wataala ya ƙagi mu'jiza ya ba wa annabawan Allah. A taƙaice, Annabi Salihu ya ce ya kai wannan dutse, dutsen ya amsa, wane ne ni? Ya ce kai annabin Allah ne. Ya ce in ka yadda, kan dutsen zama kan taguwa, bayan zama farjin taguwa. Ai ya zama. A taƙaice ya ce ya kai wannan dutse, ka haifi taguwa. Ai dutse ya yi nishi, ya yi kunci, sai ga wani irin ruwa da wani irin jini malallalalalle yana fitowa daga ƙasan wannan dutsen. Ai yana fitowa, sai ga mahaifa, sai ga taguwa malalla ta fito. Tana fitowa, ya ce ke ma haifi ‘yan uwarki taguwa. Ta yi yunƙuri ta haifi taguwa. Ana zuwa aka ga girman su ɗaya, tsayin su ɗaya, faɗin su ɗaya, kamar su ɗaya. Suka ce gaskiya ne. Aka ɗauko akuya, aka ɗau ƙwarya, aka zuba abinci. Suna cin akuya abincin ma, ita taguwar tana lasar bakin akuyar, akuyar na lasar bakin taguwar. Suka zura ido suka ce a'a kai, to in dai haka ne a zagaya. Aka zagaya cikin gari. Sai Annabi Salihu ya ce to kun ga wannan taguwar, taguwar Allah ce, na katallahi, taguwar Allah ce. Udaru ya ce wannan taguwar na sha alwashin sai na kashe ta. Annabi Salihu ya ce a'a, na katallahi wasu biyaha, wannan taguwar Allah ce, a ƙyale mata shan ruwanta. Mai gudana ya ce fa kazzabu, kawai sai suka ƙaryata Annabi Salihu, fa aqaruha, suka soke taguwar. Bayan sun kashe ta, mai Allah ya musu? Fadam dama alaihim rabbuhum bi zambihim. Allah subhanahu wataala ya halakar da su, ya kismun su. To wannan ta sa ba tarihin Annabi Salihu za mu ba, mu koma Makka wajen manzon Allah. Annabi alaihi salatu wasalam gashi ga taron kafirai. Jibrilu ya ce Allah kai yadda duk ka ga dama. Annabi ya tashi shukuran shukuran shukuran, Annabi ya ce, Aba Jahal, idan aka yi ma yadda kake so, me makomarka? Aba Jahal ya ce, ni ne farkon wanda zan ɗaga hannunka na imani. Annabi ya ce, to ya kai wannan dutse. Ai dutsen ya ce, labbaika wa sa'adaika ya Rasulallahi, amsa kiranka ya ma'aikin Allah, arziki aina gare ka. Annabi ya ce, man ana? Ya ce, anta Rasulallahi. Annabi ya ce, in ka yadda, fito daga cikin ƙasa kawo kan ƙasa. Ai dutsen ya girgiza, ƙura ta tashi, ya tsalle dabas, kawai ya zauna kan ƙasa. Annabi ya ce, wane ne ni? Ya ce, kai ma'aikin Allah ne. Annabi ya ce, yi sama kai faɗi. Ai dutsen fallon ya yi sama ya yi faɗi, ya yi sama ya yi faɗi. Annabi ya ce, yayi. Abajal ya ce yayi. Utubatu ya ce ya ƙara. Abajal ya ce a'a, a bashi haka. Annabi ya ce, ya kai wannan dutse, man ana? Ya ce antar. Annabi ya ce, to tsago ƙasa ka zo nan. Ai dutse ta a kuje. Aba Jahal ya nan, Utubatu ya nan, Asi ya nan, Walidi ya falle. Annabi ya ce, a'a, ba gudu za ku yi ba, ku zo ku ga mu'ujizar annabin Allah. Ai dutsen yana zuwa turus gaban annabi, wallahi ya zama tamkar ka tara auduga, iska tana kaɗa shi yana marasa. Annabi da ya taɓa dutsen, dutsen ya laushi. Annabi ya ce, Abajal, zo ka taɓa ka ji mu'ujizar annabin Allah. Abajal ya ce, a'a, ba sai na taɓa ba, na ga yana kaɗawa, iska tana kaɗa shi. Utubatu ya ce, bara in je in ji. Abajal ya ce, kai, ina raba ka da mutumin nan, in ka je dutsen nan ya riƙe ka, ba mai ƙwatar ka. A'a. Annabi ya ce, ya kai wannan dutse, wane ne ni? Ya ce, kai ma'aikin Allah ne, in ka yadda tsage gida huɗu. Ai dutsen ya yi falon, ya yi dama ya tsage, ya yi hagu ya tsage, ya yi gaba ya tsage, ya yi baya ya tsage, sai ya fanɗare kamar ka ɓare ayaba, haka dutsen ya yi. Annabi ya ce, zakara, da izinin Allah fito. Ai yana faɗa, Allah ce, ina Jibrilu? Yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce, kafin leɓen annabi na na sama ya haɗe da na ƙasa, wajen zakara fito, ka ɗau zakaran nan na saman sama ta bakwai, ka dira da shi duniya, a duniyan ma Makka, a Makka inda manzon Allah yake, ka fito da shi ta tsaki, ya ba da shaidar ni na aiko annabin Allah. A'a, Jibrilu ya ce, so uku ni a kankin kaina na wahala. Abu na farko, lokacin da Allah ya ƙagi jannatu adani, Jibril ya ce, ya Ubangiji, ka ƙagi jannatu adani da kun faye ka. Allah, ina so in je jannatu adanin ni da kaina. Allah ya ce, Jibrilu, na halicce ka da fuka-fukai ƙanana ƙanana guda 6,000, akwai manya-manya guda 600. Jibril, ga gefen ƙafar gadon al'arshi nan, tashi ka je. Ai mala'ika Jibrilu ya baza fuka-fukansa, 600 suka ƙare, 6,000 suka ƙare, sai ga Jibrilu ya faɗo a wani tsibirin mala'iku. Duk mala'ika ɗaya shi kuma ya ninka Jibrilu gida 10. Wani mala'ika kawai sai ya ɗaga Jibrilu ya ce, oh, ka ga ɗan wani mala'ika? Ka san shi Jibrilu girman jiki aka fi shi, ba girman matsayi ba. Shugaban da'irar mala'ikun wajen ya ce, kawo shi mu gani. Yana karɓar Jibrilu, da ya kalli nan kambun Jibrilu, kan goshin Jibrilu, sai ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A nan ƙirjin Jibrilu an rubuta Allahu tafkekiya. Ya ce, kai, ai duk mala'ikan da Allah ya ƙaga a duniya, ko a ina yake, wannan shine shugabansa. Sai ya sauka daga kan kujerarsa ta haske, ya ɗora Jibrilu, ya ɗau mafici na haske, ya yi wa mala'ika Jibrilu fifita. Mala'ika Jibrilu ya wartsake, ya ce, ya kai shugaban mala'iku, ina za ka haka? Gashi ka wahala. Ya ce, zan je jannatu adini da Allah ya kaga da kun fa yakuninsa. Ya ce, wai in an kasa tafiyan nan gida biyar ko gida bakwai, baka ɗauka su ɗaya ba. Gashi ka wahala, amma ka fi mu sanin Allah. Ka koma al'arshin Allah, ka ce Allah ya kai ka da ikonsa. Ai mala'ika Jibril haka ya ninko tafiyarsa, ya dawo al'arshin Allah, ya ajiye goshinsa a ƙasa. Jibril ya ce, ya giyasal mustaqisi wa ya ilahil alamin wa ya rabbul arshil azim.
Ya Ubangiji, ni bawanka ne, na gajiya, Allah kai ne da ikonka. Allah ce Jibrilu kun fa yakunu, kana fa kana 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 kana. Jibrilu ya kasance a jannatu adani. Shi yasa sai dan aljanna, in Allah ya baka aljanna, Allah ya ce ga aljanna na, tafi da kanka, baka isa ka kai kanka ba, sai dai rahamar Allah ta kai ka. Mala'ika Jibril ya ce na wahala a wannan. Abu na biyu, lokacin da Namaruzu ibn Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim saboda ya karya musu gumaka. Namaruzu ya ce, kai, waye karya gumakan nan? Annabi Ibrahim ya ce babban su ne. Da suka Kano Annabi Ibrahim ne aka kama shi. Namaruzu ya ce sai na ƙona Annabi Ibrahim, a kunna wuta. Aka yi rami ƙato, aka hura wuta, aka kama Annabi Ibrahim. Namaruzu ya cire mar riga, ya ɗaura hannunsa ta baya, ya ɗaura ƙafarsa, ya ɗora shi a majaujawa, zai ja ya taɓe ya harba Annabi Ibrahim. Sai mala'iku a sama suka ce, ya Ubangiji, ga bawanka Ibrahimu za a jefa shi a wuta. Allah ya ce mala'iku, ku je, in Ibrahim yana neman taimako a yi masa taimako. Namaruzu ya ja mutum 40, nan suka ja ƙwafa, nan suka ja ƙwafa, aka ɗame, aka harba Annabi Ibrahim, ya fita war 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 war, zai fada kan wutar. Mala'iku suka tashi. Allah ya ce ku je, in yana buƙata a yi. Mala'ikan da ke kula da iska ya ce, ya Ibrahim, ni nake kula da iskokai guda takwas. Akwai iskar mashari, akwai ta magari, akwai ta yamin, akwai ta shimal, akwai iskar aƙima, akwai iskar dubur, akwai iskar saba, akwai iskar sarsarin atiya. Ka nemi taimako na na kada iskokan nan, kana fadawa ka tashi kan ƙasa, ka tashi kai tafiyar ka. Ya ce a'a, ba na neman taimakonka. Mala'ikan da ke ruwa ya zo ya ce, ya Ibrahim, ni nake ruwa, ka nemi taimako na in yi zuga ɗaya a kan ruwan nan, ka fada kan gawayi, ka tashi kai tafiyar ka. Ya ce a'a, ba na neman taimakonka. Wannan mala'ika ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan, sai ga Jibril. Ya ce, ya Ibrahim, ni ne bawanka, ni ne Jibrilu, ka san ni, ka nemi taimako na. Annabi Ibrahim ya ce, haba Jibrilu, Allah fa ba wanda baya nan bane ba ballantana a bashi labari ba. A'a, ba makawo bane ba ballantana a ce baya gani, ba kurma bane ba ballantana a ce baya ji ba. A'a, Allah yana ji, yana gani, a gabansa ake komai. Ya Jibril, in nemi taimakon ku ne me? Sai Jibril ya ce, to me zaka ci? Annabi Ibrahim sai ya ce hasbi Allah. Yana faɗar haka, a wannan lokacin hasken Annabi Muhammadu yana cikin Annabi Ibrahim. Ai kawai sai ya zuhuri, ya yi buruj. Wannan haske kawai sai ya fita, yana fita. Shi yasa Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, masalu nuri ka mishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri. Allah ya ce mana yuqadu, Allah ya ce mana yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Allah ya ce yuqadu, hasken manzon Allah a jikin Annabi Ibrahim ai ya so ya kunnu ya fita daga ina? Daga cikin Annabi Ibrahim. Shajara ba bishiya irin wannan ba, a'a, Annabi Ibrahim Allah yake nufi. A'a, ai wannan ta sa yana fita yana duka. Allah ya ce kul na ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ce wuta ki sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce ina Jibril? Yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce Ibrahim ya ce hasbi Allah, mun isan masa. Ya Jibril, ka shiga aljanna, ka ɗauko riga ta aljanna ka sa wa Annabi Ibrahim, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa da shimfiɗa aljanna ka sa wa Annabi Ibrahim akan wuta, ka ɗauko farantin aljanna da kofunan aljanna da tufa da dabino da inibi da ruman da ruwan sarsabilu. Ai Annabi Ibrahim walima nake so ya akan wuta. Mala'ika Jibril ya ce na aro isti'ari, na ce ya hayyu ya qayyum, na narke, na baje, na shiga aljanna, na ɗauko wannan riga na jefa ta war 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 war, ta shiga cikin Annabi Ibrahim, na kwanci ƙwallon. A'a, mala'ika Jibril ya ce na jefa tabarma ta tafi war, ta shimfiɗa a kan ta shutas, na jefa matashin ɗas.
Ras ɗaya a gaba, ɗaya a baya. Na ajiye faranti, na ajiye kofunan aljanna.